Gudunmuwar da za mu bashi kuma mu sanar da shi, kuma in Allah ya so zai ga abin da za mu yi, kuma zai ga aikin Allah, don za mu roƙi Allah akan cewa Allah duk abin da yake so Allah shi mana na zama lahiya, kuma za a gani shi. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Assalamu alaikum. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske, kuma na yi murna kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komi ya kawo mu, ya kawo ku wannan majalisa tamu mai albarka, majalisar sarakunan samari ta jihar Zamfara, wadda ta ƙunshi emir 19, kuma dukan mu kanmu haɗe yake, dukan mu masoya juna muke, dukan mu kowanmu da kowanmu manufanmu guda, aƙidanmu guda, kuma al'amari duk wanda muka yi tare muka yin shi. Sunana Alhaji Bello Muhammad Cancangi, sarkin samarin Gusau, kuma ciyaman na majalisar sarakunan samari ta jihar Zamfara, wanda yake ina da sakatare daga majalisar sarkin samarin Anka, sarkin Zamfaran Anka, shine Alhaji Abubakar Balarabe daga Anka. A gehe na kuma akwai shi ma'ajinmu, shi kuma Alhaji Saminu Umar daga masarautar Bungudu Emirate. To kowace emirate tana da sarkin samari, kuma sarkin samarin na emir, to uwayen ƙasa su ma suna nasu sarakunan samari, amma dai mu 19 mu ne sarakunan samari na emiyoyi, saura kuma na uwayen ƙasa ne. Amma dukanmu manufanmu guda, kuma dukanmu duk abin da ya sami guda daga cikinmu ya same mu duka. Dukanmu abin da muke yi kuma muna yi kafaɗa da kafaɗa da junanmu, ba reni tsakaninmu, ba tozarci tsakaninmu, muna girmama junanmu. Kowace masarauta, idan yau muka zo masarautar Gusau, dukan muka mana duk an haihe mu. Idan muka tashi muka je masarautar Anka, dukan muka mana duk aka haihe mu. Idan muka tashi muka je masarautar Bungudu, duka emirate ɗin nan dai kamar duka na aka haihe mu. Uwayenmu sarakuna suna maraba da mu, suna jin daɗin da suka ba mu sarauta, domin ba mu taɓa wuce abin da suke so ba. Duk abin da suke so shi muke so, duk abin da ba su so ne mu ba mu so ne, kuma ba mu yi ne. Kuma ba mu taɓa cewa mu ɗauka ƙahon mu ba daga inda ba su son mu aza ta wurin, ba za mu yi wannan ba. Mu mutane ne masu biyayya, mutane ne masu sanin ya kamata, mutane ne da muka san cewa duk abin da muke yi uwayenmu sarakuna fa sai da aka zaɓa aka ɗauko mu aka ce an yi da mu yi wannan jagoranci, to ba za mu yarda mu yi karan kanmu ba sai mun ga abin da uwayenmu sarakuna suke so mu ma sai mu shi so ne. Alhamdulillahi, faɗuwa ta zo da zama. Na ji daɗi da ka tambaye ni wannan. Su samari su a ƙashin bayan kowace al'umma. Idan samari suka gyaru suka inganta, wannan al'umma ta gyaru kuma ta inganta. Kamar yadda ka ce, menene makasudan haɗa kanmu? Makasudan haɗa kanmu domin mu yi yaƙi da ta'addanci, mu yi yaƙi da shaye-shaye, mu yi yaƙi ga duk abin da ake cewa alawaddan wanda ka yi ne, za mu yaƙi wannan al'amari. Mu ƙungiyarmu ba za ta yarda da shi kuma ta amintu da shi ba. Kuma dukkan mu inda muke jagoranci, ko yaushe muna kiran meeting time to time, mu yi magana da su cewa kada daga cikin har cikin samari kada mu ji wanda an ka ce an samu a wurin shaye-shaye, ko an samu da wurin ta'addanci, ko an same shi a wajen informer, ko an same shi a wajen bandits, ko an same shi ga duk ayyuka na asha. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah, dukanmu ba a taɓa samun ɗaya daga cikinmu ba da wani aiki na asha ƙwace. Allah sa albarka ga abin da muke yi. Wannan ƙungiya tamu ƙungiya ce ta taro masu hankali, masu tunani, waɗanda yake uwayenmu sarakuna suna jin daɗin ayyukan da muke yi, domin wani lokaci mukan rage musu aiki don nuni da suka yi mana cewa idan sun ga wani abun da ba sai sun yi magana su yi mana nuni, suna yin nuni muku mun gane abin da suka nuhi mu yi, za mu je mu tsaya tsayin daka sai mun ga cewa wannan abin da aka son a yi in ya dace A yi shi, a ƙara yi ne, a koma yi ne. In bai dace ba, ya zama mali, ba za a sake yin shi ba. Kuma uwaye mu sarakuna suna alfahari da mu, domin duk inda suka aika mu za mu taimaka wakilce su a matsayin su ne, kuma ba za mu taɓa yin abin da ba na alasa albarka ba. Kuma dukanmu muna biye ga shawarukan gwamnati. Duk abin da gwamnati take so za mu iya kai mu mu ga cewa mun ba da gudunmuwa domin ci gaban gwamnati da ayyukan gwamnati, domin ci gaban al'umma da kuma mutunta su, domin kasancewar mutane su zama cewa lalle majalisar sarakunan samari su a cikin zuciyarsu sun san majalisa ce mai albarka wadda ba ta kawo ta'addanci, ba ta faɗa da juna, ba ta faɗa wanda ba daidai ba, ba ta yin abin da an na asha, kuma da duk ta gan shi za ta yaƙe shi. Wannan shi aikin majalisar sarakunan samari. Kuma mu je mu gaida sarakunan mu. Idan mun haga sai su mai martaba, eh, akwai da za a aike mu, eh, akwai da za a aike ku, sai a aike mu. In ba inda za a aike mu, mun gama gaida sarki, mun taho gidan sarki, mun gaishe shi, mun nemi yaya kwana, yaya lahiyar shi, to ina aka son a aike mu, ina akwai inda aka son aike mu. Mu jakadu ne na matasa, tsakanin matasa da masarauta. Idan matasa suna da wata buƙata a masarauta, to mu za su zo su faɗa ma, sai mu je mu zauna da masu martaba uwayenmu, mu zauna da su, mu ce musu ga saƙon matasa zuwa masarauta. Haka idan masarauta tana son kuma ta ba da saƙo ga matasa, sai ta kirawo mu, sai ta sanar da mu, to tana son an ce matasa na wuri kaza suna da ƙin ji, to an naɗa mu mu je mu wakilci uwayenmu sarakuna, ba sai sun zo, tuna matasa ne, sai mu je mu zauna da su, an ce kuna yin abu kaza, to abu kaza da kuke yi ba daidai ba ne, a daina. Sai a ce eh, in gaskiya ne, sai a ce eh, an yi an bari. In ba gaskiya sai a ce ba gaskiya ba ne. Sai mu dawo ma uwayen sarakuna da ba su saƙon abin da suka aike mu, abin nan eh, lalle haka nan yake, amma mun tsawata ba za a sake ba, ko abin nan ma ba a yi shi ba. Saboda haka kuma mun tabbatar da wannan mutane ba masu ta'addanci ba ne, kuma mun dawo mu faɗa muku. Saboda haka mu jakadu ne tsakanin masarauta da matasa, saka tsakanin matasa da masarauta. Duk abin da ya shafi wannan ɓangare za mu iya kai mu. To alhamdulillah, dukan mu kaga dukan mu nan daga ma'aikatan gwamnati level 16, dukan su masu hankali ne, sai 'yan kasuwa daga cikin mu. Kowa babu wanda ka zaman banza, kowa yana da abin da yake yi wanda in kuma ka shigo shi. Saboda haka da an ce ga matsala, ba sai mun saurari sarakunan mu ba. In dai in sun ga ya kamata su taimako mu da wani abu, sai su ƙara mana abu, su ƙara mana ƙarfi. Amma muna bisa ƙafafunmu, da mun ga abin da suke son mu yi, za mu fara. Idan mun ka fara, inda mun haka yin ƙarfi ya ƙare, mu sanashe su. Idan kuna su ƙaro mana, su ƙaro mana ƙarfi. Sannan kuma mu ta muna haɗa wani abu don mu ajiye ita ga majalisa, cewa ai ba a ƙungiya ba kuɗi. Kuma akwai wasu abubuwa. Na farko, wata rana baƙi sukan ziyarce mu daga, tunda ƙungiyar ga tamu tana da reshe na ƙasa baki ɗai. Muna da sarkin samarin Najeriya a cikinmu, kuma muna fatan nan gaba kila ma ya dawo Zamfara in Allah ya so. Saboda haka a wannan ƙungiya tamu tana iya kayyinta kullum masu ƙaramin ƙarfi, masu neman tallafi na kwabo da ɗari. Ƙungiyarmu ba ta kasa ba, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, tana iya kayyinta tsakanin marayu da naƙasassu da waɗanda suke ganin sun samu kasawar rayuwa. Gwargwado in sun zo majalisa ga tamu, muna iya kai mu don mu ga cewa mun yi iyaka abin da muka iya yi, gwargwadon abin da muka iya yi, don mu mutunta su, mu karrama su, kuma mu ga cewa mun kuranye musu abin da damuwarsu. Alhamdulillahi, na ji daɗin wannan bayani naka. In ka lura, wannan sabon gwamna da Allah ya ba mu matashi ne mai zil, mai himma, mai ilimi, mai haƙuri, wanda daga cikinmu kahin Allah ya sa ya zama gwamna, muna cikin mutanen da muka ga cewa ya kamata mu ba shi sarauta daga shugabancin Najeriya, cewa daga majalisar mu ta Najeriya, cewa mun yarda za mu ba shi garkuwan samarin Najeriya.
A matsayin shi yana matashi kuma ɗan jihar Zamfara, kuma mu muna faɗa a cikin ƙungiyar muka ga wane ne ya kamata mu ba irin wannan matsayi, sai muka ga shi ne, domin mutum ne tsayayye, mutum ne mai himma, mutum ne da duk abin da yake yi shi yake son ya yi, kuma mutum ne mai gaskiya. Kullum shugabanci, idan ana son shugabanci ya nare ko shugabanci ya yi amfani ko ya yi fa'ida, a ba mai iya yin shi. Mu muna godiya ga Allah da Allah ya ba wannan taliki gwamnan jihar Zamfara. Kusan da a ce za a zuba zuciyar mu, kila mun hishi jin daɗin da Allah ba shi gwamna, domin matashi ne dan uwanmu, kuma yana cikin mutanen da mu yake karrama mu, muna karrama shi. Yana cikin mutanen da yana da fahimta mu, muna da fahimta shi, har muke cewa mun yarda za mu zo mu ba shi garkuwan samarin Najeriya daga nan Zamfara. Mun yi wannan ƙuduri, kuma insha Allah wannan ƙuduri za mu aiwatar da shi, cewa za mu ba shi garkuwan samarin Najeriya, kuma shugabanninmu na ƙasa za su zo Zamfara bayan an rantsar da shi, su zo su yi mubaya'a zuwa gare shi. Za mu je tare da su mu yi mubaya'a na Allah ya bashi wannan gwamnati, kuma mu faɗa mai cewa a matsayin shi na matashi mun bashi garkuwar matasa na Najeriya baki ɗaya. Kuma in wannan gwamnati da muke da Allah ya kawo mana, muna fatan mu ma a shigo da majalisar sarakunan samari, domin akwai rawar da taka iya takawa. Ta tako an gani, tana cikin takawa an gani, kuma za mu ci gaba da takawa in Allah ya so. Addu'ar mu ta sahe daban, ta rana daban, ta marece daban, da niyyar wannan gwamna Allah ya shi ba shi ƙarfin gwiwa ga duk abin da mutanen jihar Zamfara suke so don su ga cewa ya aiwatar da shi, Allah ba shi iko ya aiwatar da shi. Kuma muna fata in Allah ya so, bayan an rantsar da shi, za mu yi kira majalisar ta sarakunan samari, za mu yi kira kowace emirate, za mu kirawo matasan da a wannan ƙarƙashin wannan emirate cewa mu yi azumi na kwana 3, mu yi sacrifice nashi da niyyar Allah ya ga abin da ya ga bawan Allah ya ga zuciyar shi ya bashi gwamnan jihar Zamfara. To Allah ka bashi iko da aiwatar da duk abin da mutanen Zamfara ke so. Allah ya bashi iko ya ga cewa bandits ya kai ƙarshen wannan, ya zama sai tarihin an taɓa yin wannan matsala cikin mu. Matsalar tsaro muna fata Allah bashi iko ya kai ƙarshen ta, ya zama Zamfara akwai noma, akwai kiwo, akwai kasuwanci. Kamben mu da muke da shi na zama lahiya, wanda an yi can baya ba wata jiha a jihar Najeriya wadda ta yi zaman lahiya a jihar Zamfara. To wannan kambe muka samu jarauta, muka samu akasi, wani abu ya faru gare mu wanda yake wa iyazu billahi, muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen shi, domin malumman mu da masu kuɗin mu da sarakunan mu kowa ya yi addu'a cewa Allah ka ba mu mahita wadda za ta zama wannan abin da ke faruwa a cikin jihar mu ya zama sai tarihi. Kuma muna fatan Allah ya kawo mana wannan ƙarshen wannan bandits, in Allah ya so zai zama tarihi.
A ƙarshe, mai girma sarkin samari, me a kiranka ga matasa a jihar Zamfara ko kuma da Gusau da jihar Zamfara ma Najeriya baki ɗaya, ganin cewa sun yi abubuwan da a daidai, an gudu tare kuma an tsira tare, ganin cewa su matasa su ne ƙashin bayan al'umma?
Na'am. Ina baka tabbaci insha Allahu, insha Allahu nan gaba kaɗan da an rantsar da waga gwamnati, sai ka nemi mai zaman banza a jihar Zamfara ka rasa shi. Muna fata ga Allah dukkan matashin da a jihar Zamfara, Zamfara ba matasa ba ragaye matasa, dukkan mu matasa ne masu ƙarfin zuciya, masu iya nema. Abinda muke so kawai fushin, mu fushin muke nema, dama muna da na farawa, to ai fushin ɗinmu a taimake mu. Saboda haka muna son mai girma sabon gwamna, in Allah ya kawo shi a bisa karagar mulki aka rantsar da shi, majalisar sarakunan samari akwai rawar da take takawa, kuma muna fatan ya jawo mu, za mu taimake shi gwargwadon abin duk muka iyawa na magana cewa Allah ya taimake shi don mu ga cewa an cimma nasarar cewa duk wani batanci da za a ce matashi ka yi ne to ya zama tarihi. Muna fatan mutanen Zamfara in Allah ya yarda nan kahin shekara guda, in Allah ya yarda sai an ce Zamfara ta fi kowace jiha a Najeriya zama lahiya. Muna fata haka nan ga Allah, kuma muna fata Allah shi iya muna, Allah shi anshi addu'o'in mu, kuma muna fata duk inda matasa suke masu zaman banza za mu yaƙi wannan zaman banza, kuma za mu yaƙi ta'addanci, kuma za mu yi iyakayin mu bisa ga cewa lalle matasa su zama masu kishin kansu, su zama matasa masu neman na kansu, su zama matasa kuma masu dogara ga kansu. Saboda haka idan matasa suka dogara da kansu, to shi mai girma gwamnati shi kuma ya yi gwadi cewa wannan majalisa bisa ga ayyukan da ta yi alkawari za ta taimaka mashi, to shi ma ya jawo hannunta Da tambaye mu menene gudunmu da za mu bayar. Duk inda muka san akwai wani abin da ake ganin na ɓatanci, mu kuma za mu bashi shawara ya ba ya karfafe mu don mu ga cewa mun kauda wannan abun na zahiri da na baɗini, da wanda aka gani ma da wanda ba a gani, wanda duk muka iya sani za mu iya kai mu insha Allah don mu ga mun kauda ta'addanci a jihar Zamfara.
To, Allah ya bada iko.
Amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji mu tsawon lokaci mun kwashe wannan lokaci muna tattauna da shugaban majalisar sarakuna ta samari a jihar Zamfara, Alhaji Muhammadu Bello Cancangi. Ranka dai, muna godiya
To, ni ma ina godiya, Allah saka da alheri. Saboda haka na baku time to time.
To, alhamdulillah.
Kuma za mu kirawo meeting na majalisar sarakunan samari ta jiha baki ɗai. Za mu kirawo ku domin dukan mu mu zo mu yi sabuwar gwamnati.